والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sauna Sabuwar Kawaji. Muna nan dai har zuwa yau cikin Suratul Baqara, cikin yardar Allah kuma za mu tashi akan aya ta 219. Kada manta, yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444. Ina roƙon Allah ya sa mu dace da dukkanin rahama, ya sanya mana ikhlasi cikin wannan karatu. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da abin da ya shafi giya da kuma caca, ababai guda biyu waɗanda yake akwai haramci a kansu. Al-khamr ɗin nan shine abin da yake wato tafiyar da kwakwalen mutane, ya tafi da tunanin mutum, kuma wanda duk wani abu in dai har mai sa maye ne to yana karɓar wannan suna na giya. Saboda kun ga yanzu ta canza salo, akwai waccan giya wadda take ruwa ce, ko a zuba ta a kwalba ko irin ta burkutu da ake yi, tare da cewar ko a baya ɗin ma nau'in giya kala-kala ce. Akwai irin wannan ta ɗan gwangwani ma da ake yi haka. Wani ma na gaya ma akwai sabuwar yayi da tana nan kama alewa take, ta kuma ka za a bare ta ita ma a cikin yar takardarta, saboda haka a jefa a baki a ta tsotsa, kuma a ƙarshe abin da zai zo ya faru tambele, ita ma za ta bugar da mutum. Da wanda za a zo maka da sunan wa ƙara kuzari ga maza, a karkatar da cewa energy drink ce, to amma ita ba ma irin wannan energy drink ɗin ba, duk da su ɗin ma dai kamar yadda ake faɗa suna da nasu cututtukan da suke kawo wa mutane illa. To amma su energy drink ne wanda yake mai alcohol. To duk wani abu wanda yake inda mai alcohol ne wanda zai bugar da mutum ya kori wannan kwakwalwar tasa, to wannan kun ga ya zama mai, ya zama giya. Kullu muskirun khamr, duk wani abu mai sa maye to giya ne. Wa kullu khamrun haram, duk kuma abin da yake inda sunansa giya to wannan haram ne matsalakan, wanda Allah ya tabbatar da haramcinsa. Da haka ko da abinci ne, in dai aka bi da shi ta wata hanya da za a sarrafa wannan abincin kuma a ƙarshe a ci shi, kuma a zo ya zama da cewar ana cinsa kuma ana buguwa, ana cinsa ana maye, ana ci ba a san me ake ba, shine wannan tafiyar da kwakwale da yake yi, sai mutum ya rude, sai ya ta abin da ma idan ma ka haɗu da shi da kai masa magana shi bai ma san ma me yake faɗa ba. Ba shine za ka ga mutum ya taho ya ci karo da tankiya sai ya mata sallama, wai saboda kun ba cikin hayyacinsa yake ba. Tankiya ce amma ce assalamu alaikum.
To ya maku. Ya ci karo da katanga sai ce sannu, ban sani ba. To kun ga yanzu wanda yake cikin hayyacinsa, wanda ba a make yake ba, kwakwalwarsa ba ta tafi ba, ai ba zai irin wannan ba. To amma da yawa za ka samu wani ya sallama, wani ya sannu, wani ya ban haƙuri, bishiya zai ɗan daka ta ma sai ba ta haƙuri, ce da Allah ya haƙuri, ban san na taka ka ba, shi ya ɗauka mutum ne. To kun ga wannan baya cikin hayyacinsa. To wannan alhamru ɗin ita ce wadda take ɗauke da irin waɗannan yanayi na tafiyar da kwakwale ta ruɗa mutum duk lokacin da ya shata, to baya iya samun mayyazewa, ya zama to mayyazi ta hanyar da zai iya gane daidai da ba daidai ba, ta kori wannan hankali nasa ta yadda da shi da mahaukaci to tamkar kusan ɗaya suke. Kuma wata aba ce wadda ake samunta, kunga tana zuwa ruwa-ruwa, asir ce daga inibi ko attamr ko ash-sha'ir wa gairiha, duk ana iya samu. Yanzu ga inibi ne wannan wanda za a zo a ciro, gashi dai ana sha kaga zaki ne da ita, amma an canja mata salo. Lokacin take da zakin nan tana nan a matsayin abincin halalin abinci, wato ya halatta a ci a sha. To amma tunda aka mai da ita ta tafi ta canja salo ko ɗanɗano ko launin da zai sa sai kuma ka shiga make-make da nan maye, to kun ga ta zama giya kenan. Haka ana amfani da 'ya'yan dabino su kansu ya zama da cewar sun ba da irin waɗannan abubuwan, kamar yadda Allah yake faɗi ne, wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu, ya ce sakharan wa rizqan hasana. Kwai daga kun ga 'ya'yan dabino, wannan 'ya'ya da suke fitowa da na inibi, suna riƙa daga gare su maye su yi ta tambele, kuma suna riƙar su abinci da daɗin abinci, abinci ne na arziki wannan. To kowanne yana iya zuwa, in ka lalata shi ya zama giya, to wannan daga gare ka. Amma a san da yake abinci wannan halal ne, kun ga ba za ka haramta ba, ba za ka yi yadda waɗancan Yahudawa mushrikai suka dangayi cewar sun haramta abinci mai nau'i kaza haramun ne, nama kaza haramun ne, nama kaza shine ya halatta ko abinci kaza shi ya halatta. A'a, alhalal ma ahallallah wal haramu ma harrama Allah. Abin da yake halal to shine abin da Allah ya halatta, abin da kuma yake haramun abin da Allah ya haramta, wanda shi da yake zama haramun ko halal, sai wanda ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Dan haka duk abin da ya faɗa wahayi ne, Allah ne ya ce masa ya faɗa. Dan haka mu kuma aka gaya mana, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo zo muku da shi ku riƙa, abin da ya kwabe ku akai saboda haka ku yadda ku bari, kar ku aikata. To wannan tambaya da suke dangane da abin da ya shafi giya da cacan nan, da yawa bayan abin da ya shafi wannan giya din kuma ita kuma caca, to ita wannan wata aba ce wadda a wancan lokacin suna amfani da dukiyarsu ko da iyalinsu. Yanzu mutum sai ya ɗauko ɗansa sai ya saka shi a caca, ko ya ɗauko matarsa ya sa ta a caca, ana iya cinyewa. Da haka kuma wanda ya cinye ɗan nan ya kaɗa wannan iyalin cikin iyalin ya ce to bismillah mu tafi, ai ka zama na tun da na cinye. To haka ma kuma a dukiya, za ka zo ka tarar da shi yana da dukiya, to amma sai ya zama wannan dukiyar ita ma da sunan caca. Yanzu ana nan a cikin wannan tsarin wayoyi da aka kawo na game, game ne amma kuma ana sa caca, ludo caca, wani abu da yake kama da haka shi ma caca. Yanzu dai ina jin an daina irin wannan na kaga dan shago an sa labule irin na caca full da ake yi. Ban sani ba ko yanzu an daina ko har yanzu ana yi, amma dai daɗe za ku tarar da gashi nan sai ga mutum kamar ƙarshen sati ya sai wata jarida, in aka yi ta duba sai aka yi ta ganin kawai lissafe-lissafe ne da lambobi a ciki. To kawai ina ga anan ne ake canken ne ko kuma ranar ne sakamakon yake fitowa. To sai ga mutum ya ce yana ta murna, ga ta da mugun haɗarin tsiya, saboda a lokacin da idan ya zamana an abin nan ɗinta, ka zo ka zuba dukiya kai sa'a ka ci rana ɗaya, to an dinga yaudara ka kenan. Sai wani satin ka dinga tsammanin za ka ci, sai ka daɗa ƙara kuɗi akan wanda ka zuba, sai kuma a sake cinyewa gata, sai ka sake zuwa ka sake laftawa.
Shi ma haka, saboda haka a sake yashe ka. Har daga cikin waɗannan kamfanonin sadarwa da muke da su, ai za ga akwai waɗanda da suke zubo irin waɗannan abubuwan na caca. Gashi nan canke, a garin canke ai ta canke ka. An gani? A dai na baya za ku tarar da irin a ƙauyuka, kamar ranar kasuwa, za ku zo ku tarar da yanzu sai a naɗa danko kawai a ajiye, a baka kara a ce saboda haka caka. Kana caka, an ka caka ba daidai ba, da an janye dankon saboda haka ya tafi, an cinye maka yan kuɗinka. In ku kai sa'a ka riƙe, saboda haka to ka ci mai danko. Wannan duk caca ne. To duk wannan nau'in waɗannan abubuwa haramun ne, babu su da kyau. Shine manzo Allah, wannan Allah tabaraka wataala yake faɗin yas'alunaka, to ai suna tambayar ka anil khamri wal maisir, game da abin da ya shafi giya da caca. Fa ajabahumullahu ta'ala, sai Allah ya amsa musu bi faɗin cewa wal fihima ithmun kabirun. Eh, ka faɗa musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, fihima ithmun kabirun, a cikin sa akwai zunubi wanda yake mai girma, wa manafi'u lin-nas, sannan kuma akwai amfani ga mutane. Eh, lalle idan aka sha ta, tanda kun ga ta zama to haramun, ai zunubi ce. Me yasa ta zama to zunubi? Saboda yanda hankula suke tafiya. Idan hankalin ya tafi, yanzu sai ka zo kai ta rigima da mutane, kai ta jibgan mutane ma. Wani fa zuwa yake kawo matarsa ya mata dukan tsiya in ya sha giya, ya yi amai kuma ya ce dole ta kwashe, ko ma bai ce dole ta kwashe ba, ita ya za ta yi? Ga ɗoyi, ga wari, ga lalata wuri, kun ga haka za ta kwashe. A haka take zaune da shi cikin yanayi mara fa'ida, mara amfani. Ga rashin albarka, malam duk ya tara, kuma ƙarshe ya ruruga mata ashar, kuma sannan ya mata dukan tsiya. To kun ga me amfanin wannan? Ka ga ɗauki zanibi, wannan ashar ne ya ɗauki zanibi. Akwai kalamul qabihi wanda zai ta faɗar magana, faɗi banza faɗi wofi. Duk abin da ya zo bakinsa zai iya faɗa, sai ya da cikin hayyacinsa da za ku tare shi ku ce ne ya kamar da girmanka da mutuncinka, ka zo ka dinga kaza da kaza da kaza, sai ce yaushe aka yi. Kun ga yana mai dan bai san yayi ba, tunda har yake cewa a shi wallahi bai aikata ba. Kun ga wannan ai gagarumin matsala ce. Ka zo ka dinga abu tamkar baka da bambanci da mahaukaci, inda wannan abun hauka ne. To kun ga bai kamata mutum yayi ba. To haka kuma manafi'u nas, akwai amfani ga mutane, saboda wannan abin da ake giyar da shi za ku tarar cewa abinci ne na mutane. Kun ga abin amfani ne, za a tsanka in dabinan ne an ci, idan sha'ir nan ne wanda yake da alaka da sa'acca ko alkama ko gero ko dawa, kun ga abinci ne wanda aka tuka ai zai baka amfani a jikinka. Sannan idan aka zo ciniki, shi ma kun ga akwai amfani, saboda za a samu dukiya, za a samu kuɗi da wannan abin. To amma kuma ga inda illacin take, cewar tofa wato laifi ne. La ce qul fihi ma ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma akai, yana da ɗauke da zunubi wanda yake mai girma, wa manafi'u lin-nas, kuma akwai amfani ga mutane, wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Amma fa wannan zanubin shine mafi girma, shine mafi girma da hatta ita ma cacan, min naf'ihima, daga wannan amfani da ake magana. Ko da mai caca duk abin da yake samu to aikin banza, mutumin da yake asarar lahirarsa kuma a duniya, wanda shi kansa yake shan giya da wanda yake cacar, ku lura ba sa tsina na abin arziki. Dan caca ko dan giya za ku ga rigarsa ma wato ba ta zuwa gani ba ce. Duk dan caca da wuya ka gan shi da riga arziki, saboda shi yanzu idan yana da rigar kirki ma a wajen caca zai iya kwabe rigar kuma ya sa ta a caca, kuma a cinye shi a caca. To kun ga tsiya da talauci take jefa mutum. To kun ga ai zanubin nata yayi yawa. Ga tozartar da dukiya, ka ɗebi dukiyarka ka zo ka bayar, kuma Allah ya hana wannan, ba a tozartar da dukiya. Bai kamata mutum ya zo ya zuba dukiyarsa saboda haka a yashe shi akan hanya ta barna ba. Duk wata taimakekeniya ba da Allah ya mana magana ya ce mu yi ta alal birri wat taqwa, akan nagarta da tsoron Allah. Amma babu taimakekeniya alal ithmi wal udwan, akan abin da ya shafi zalunci da sabon Allah, a wannan haramun, wannan ba za mu yi ba. To lallai kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa nan cewar wa manafi'ul nas wa ismu akbar amin nafihima, wannan kuma game da girman zanubanta kun ga ya kai.
To malamai sun yi magana dangane da wannan fatawa cewa Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, da Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhum ajma'in, da kuma wasu nafar min al-ansar, shi su suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: "Aftina fil khamri wal maisir, ka ba mu fatawa dangane da abin da ya shafi giya da caca", saboda me? Hanya ce wadda take tafiyar da al'aqlu, wato hankali, kuma sannan ta tarwatsa wannan dukiya. To shine Allah ya saukar da wannan aya, wanda yake ayoyin nan sun kai kimanin guda huɗu dan da suka sauka a garin Makka dangane da abin da ya shafi ita wannan giya. To daga nan ne sai bayani ya dinga zuwa dangane da ita, haɗarinta, illarta, masifarta, ɓangaren kuma da take amfani da yadda Allah yake bayani ga yadda amfanin yake da sauransu. To duka ta zo. To kuma kamar yadda na faɗa, ta ɗan faffaru lokaci zuwa lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga hanawa. Daga cikin irin illarta da kuma lokacin da ya zama na an yi ta yin wannan hani dangane da ita, har aka zo kan maganar barinta ma gabaki ɗaya. To akwai lokacin da aka ce Abdurrahman bin Auf ya sana'anta wannan abinci, ya gayyaci mutane daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka fa atahu bi khamrin, sai ya zo musu da wannan giya, fa sharibu wa sakaru wa sakiru. Dan haka suka sha, suka yi tambele. To sai kuma ga lokacin sallar magariba yayi, dan haka aka gabato wa wannan aka gabatar da wanda zai yi sallah. To yana cikin sallah sai ya ɗauko karatun qul ya ayyuhal kafirun, sai yake cewa a abudu ma ta'budun. Kun ga ladin sai ta tashi daga aiki. Kul, ka ce, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, a abudu ma ta'buduna, ina bauta abin da kuke bautawa. Barna ta shiga ko bata shiga ba? Eh, kun ga la a'budu, ni dai in ne ni ne a ba na bauta abin da kuke bauta, ko ba zan bauta wannan abin da kuke bauta ba. Amma sai reshe ya juye da mujiya, saboda me? Saboda ba hankali, ana cikin tambele. To tsiyar giya kenan. Idan yanzu zaka sha ta ka zo zaka yi sallah, sai kai tabarna, kai ta faɗar abin da ba haka Allah yake magana ba. To kuma sai kaga an samu matsala. To sai Allah ya saukar da aya: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukhara hatta ta'lamu ma taqulun. Ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke faɗa tukunna. To wannan haramci da aka yi sai ya zama da cewa ya keɓanta ne da auqatus sala, na lokacin sallah. To wannan ne yasa aka ce tunda aka yi magana kan haka sai su bari sai mutum ya yi sallar isha'i da daddare, sai ya sha abinsa kafin garin Allah ya waye. Saboda haka kun ga dai ai mayan ya gudu. To in ya taso sai ya taso ras da shi. To kun ga daga baya kuma hani da ya taho har aka kai ga hanin da ya zama da cewa an yi intihai wannan da Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin yanzu kun bari? To saboda haka suka bari, kamar yadda ya tabbata cewa abin nan Sayyidina Umar ya yi addu'a: Allahumma bayyin lana ra'ayuka fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, muna roƙonka ka bayyana mana ra'ayinka game da sha'anin giya, bayani wanda zai zama to warkakken bayani. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar ta zo da maganar fa hal antum muntahun. Saboda haka yanzu kun bari? Ce intahaina rabbuna, ai mun bari ya Ubangijinmu. Daga nan suka watsar, shi kenan aikin gama ya riga ya gama. To don haka yanzu duk wanda yanzu yake kan wannan ɗabi'ar ya sani tun talatale sama da shekara 1400 an ja mata layi, kar ka sha kayan maye. To yanzu me ya kai yanzu za a baka ƙwaya a ce ga fara ga aljana, ko akwai aljana a ciki ko babu? Babu. To kun sani ai baca ne kuna sha ba. A amma to ni ma ba na faɗa sunanta ba, ai ni ma ba na sha, amma kun gani ma na san aljanar, na kuma san farar. Akwai wace ce wadda in ka zo sai ga kamar an maka katon rami a gaban ka nan, wace ce ne? Eh, kai ba shi zaka nuna ba, kai ma ka sani.
Ya sunanta wanda zai ka zo da kwata ce in zaka dan tsallaka kwata, amma zai kamar wani irin katon tafkin kogi ne, sai kamar zunduma zai a cike fada. Akwai kuma wadda ba ta son ka zauna cikin mutane, irin wadda sai dai ga yana duru-duru hakan nan, yana sun koyar da kai ga sa ladabi mal. Eh, ka san akwai sa ladabi in sai ya durƙusa ƙasa, ce ka yaran arziki, yaran kirki, ashe shegen ne. Eh, sai a hankali. Kun gani zai je ware kansa da wadda za ta yi ta sa bacci, ya ta bacci malam babu iyaka. To me sunanta? Syrup. Ah, to ai ita ma giya ce dai. Eh, a ƙwaya ce bata zo ƙwaya ba, amma da codeine da irin waɗannan syrup ɗin, ai su ma duk maye suke sakawa. Tunda abu ne yanzu likita zai ce ma ka je ka sha cokali ɗaya ko don samun waraka. Eh, yawwa, shi kuma kawai da ya daga sai kwankwaɗe. Ai kun ga ya saba da dokar likita, kuma dalilin da ya sa ya haka ai dan ya bugu, shi ya sa ya haka. Caji ne ko? Allah ya sauke, zai ga caji kuwa. Dan duk wanda bai daina ba, bai tuba ba har ya tafi lahira, to wallahi ya samu kansa cikin matsala. Eh, saboda duk wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba, musamman ya mutu yana sha bai tuba ba. Amma yanzu mutum ya ji wa'azi sai ya ce Allah na tuba na daina ba zan kara ba, shikenan Allah zai karɓi tubanka. Eh, ka biyu ka mori wannan din mai warin mai doyin mai sa garin rambar, kuma in ka je can ga ta lahira can dama ita zaki ne da ita, khitamuhu misk Allah ce. Eh, ƙarshen dan abin da zaka sha din na ƙarƙashin kofin sai ka ji wani irin ƙanshi yana tashi ba. A gani? In dai giya ce dama ita kuma ba ta sa wannan kayi marisa ka sha kafso, ba ta sakawa a lahira. Ka je in ka sha ita zaki ne da ita. Eh, lazzatul lisharibina a cikin suratul Muhammad ko? Ka Allah ya ce lazzatul lisharibina, zaki ne da ita ga mai shanta. Kana sha zaka ji zaki mal. Duk da sun ce a nan nan ma wannan dan sun ce akwai mai zaki. To amma ko da zaki ta sa ka maye, ta sa hankalinka ya goshe, to yanzu mai amfani ta? Ita ko waccan lafiya lau. Shi yasa wani abokin mu ya ce shi in aka je lahira ana shiga aljanna dama gidan giya za shi. Eh, ba zai je gidan giya saboda aka yi ta shan giya. Ai ko bai je gidan giya ba, giya za ta same shi. Mu ma Allah ya da muna fatan Allah ya sa mu sha giyar aljanna. Eh, ta duniya in Allah ya da ba za mu sha ba, ba mu taba sha ba ko ba za mu sha ba. Wannan ƙwayoyin duk da ake ta tallaba ruwanka da su. In ka ga ana yi wallahi ka raba kanka da su. Ba kamar ku matasa. Yauwa, hankalinku shi ake san amfani da shi a gaba. Yanzu lokacin da za a zo duk mun mutu, wataƙila duk kuna ko za ku zo ku maye gurabai irin wannan. Ku ne limamai, ku ne alƙalai, ku ne masu wa'azi, ku ne masu tafsiri, ku ne masu waye. Duk kuka tsaya duk kuka yi karatu za ku yi mamaki. Duk ku ne da wannan. Ko ɗan sanda ka shiga za ka ga cewar kai ana kana ɗan sanda ko kana soja ko kana immigration, amma liman ne kai. Kuma kana yi kana wa'azi, kana aikinka office, abubuwa za su zo wanda yake na haramci za ka taka musu birki. Kuma wannan ne zai sa kai kishin ƙasarka, ba za ka bari a cutar da ƙasarka ba, za ka zamanto amintacce mai amana a cikin aikin. To yanzu sai aka lalata maka ƙwaƙwalwa, wa zai ɗauke ka ɗan sanda kana shan ƙwaya? Wa zai tsaye da kai takara kana shan ƙwaya? Wa zai sa kai masa limanci kana ɗan giya? Zai yiwu? Kun ga duk ba zai yiwu ba. To wannan ne ake son a cuci mutane. Kuma da yawa yawa idan kun kalli yanzu duk wannan harkar ƙwayar ta fi ƙarfi a nan wajen mu. Yanzu bincike fa sai da ya gano wani lokaci can a baya wiwi da ake zuwa nan a zo a kawo mana ita, wallahi aka samu jihar da a garin gashi an halatta nomanta amma an haramta sayar da ita. Kun ga mu an rena mana hankali. Su noma mu kuma su kawo saboda me? Su karɓe mana tattalin arzikin mu, sai su samu kuɗi daga wajen mu sai su tafi. Har sai gashi malam watannin baya ne ina jin wannan sabon shugaban NDLEA da aka kawo ya ce sun gano local government guda huɗu, tsakanin huɗu ne da uku an samu gonakin wiwi a Kano ba. Amma alhamdulillah sun jagoranci zuwa an banka musu wuta duk an kona su. Kun ga sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo da zil na ƙoƙarin aiki mala, kuma yana ta aikin. Domin wannan abin duk da ake yi wallahi ko za a cuta. So ake a kware ku, a raba ku da tunani mai kyau, a ba ku gurbataccen tunani. Duk harkar arziki ba za a yi ta da ku ba.
Ƙarshe kuma sai ka zo ka ƙare a kurkuku. Kana kurkuku yanzu duk tunaninka ya kau daga tunani irin na jama'a, na mutane, na kyakkyawar mu'amala, na zumunci, na ziyarce-ziyarce. Kana wuri ɗaya malam. Ya za ka yi samu tunani lafiyayyen tunani? To so ake a cuce ka. Da hakan ka gama zaman kurkuku kuma da ka fito sai ga kuma mutane na tsangwama. Tunda har yanzu har ana ta kiraye-kiraye mutane su daina tsangwamar mutane. Don rashin lafiya ta samu mutum, ku daina kyamata. In dai cutarsa ba ta ɗauka ba ce. In ta ɗauka ce, a killace shi wuri ɗaya. To haka kuma wanda dan ya je yanzu ya samu matsala ya je gidan gyaran hali dan ya fito, to ba za ka ɗauka har abada yanzu wannan ba zai gyaru ba. A'a, in haka ne kenan kai ma duk laifukanka da kake kenan Allah ba zai karɓi tubanka ba. To Allah kai yana karɓar tuba, in ka ce ka tuba to Allah zai karɓi wannan tuban naka. Da kun ga magana ta riga ta kare. To lalle ku kiyaye, ku san irin abokan da za ku dinga yi. Manzo Allah ya gaya mana la tusahib illa mu'min. Kar kai abota sai da mu'min, mutumin arziki, wanda yake zuwa masallaci, wanda yake zuwa wajen wa'azi, wanda yake zuwa majalisin karatu yana neman ilimi, wanda yake biyayya ga mahaifansa, to makale masa, saboda za ka koyi alkhairi a wajensa, za ka samu alkhairi mai yawa. Ran alkiyama kuma idan kai sa'a Allah ya bashi ceto, wa zai fara tunowa? Sai ce amininsa Muhammad, ka kai mutumina ne. Saboda haka kun ga ai abota ta zama ta alkhairi. Daga nan kawai sai ya cece ka, shikenan sai ku yi aljanna. Kun ga abota da mutumin arziki yayi. Amma yanzu idan da mutumin banza kake ba, zama da madaukin kanwa, aka ce zai kawo farin kai, abokin barawo, to ce barawo ne, to me kai ka? Karka yadda kai abota da mutumin wofi, saboda zai kai kai baro ka. Kuma aka tashi neman shaida ba, abokinka ake kallo kawai. Sai ana son a san waye kai, to a kalli abokinka. In abokinka ɗan arziki ne, to kai ma kawai an fasara ka ɗan arziki. Amma idan abokinka matsalalle ne, kai wala ko rigima je ɗebo, kai baka san ya ɗebo ba, sai a ce ai ba shi ɗaya ba ne, ko sai a ce su biyu ne, saboda an shi ma aka tatsaye shi sai a ce kai da wa kuke wannan abin, zai ce ba kowa. Ƙarya kake, baka da wani aboki? Ya ce ina da shi. Ya sunansa? Sunansa wane. Kana lambar waya? Sai yana ba mu ita. Sai a buga, shi ma sai a nemo shi. Me ya janyo ka shiga cikin yanzu tuhuma? Ko ba a kama ka ba, yanzu dai ana tuhumar ka domin a gano ko kai ma kana da hannu cikin irin wannan barnar da ake yi. To da ba kai alaka da shi ba, yanzu za a kama ka? To kun ga ba za a kama ka ba. Don haka wallahi ku kiyaye, eh, ku kiyaye. Ku ne mutanen arziki gobe. A yanzu ma ku yan arziki, tunda duk wanda zai zo ya zauna wajen karantarwa, yana masallaci, yana hidimar masallaci, ya kira sallah, ya share masallaci, ya gyara masallaci, ya yi rikodin, ai waye, ai kaza, to wannan ai dan arziki ne. Samartaka ta yi kyau. To ita samartakar a ci gaba da tafiyar da ita wajen bin Allah. Idan kuna yi, kuna yi, to gobe duk ku ne akan wannan. Duk wani sha'anin arziki da ya taho, to ku za a nema. Ko a aure fa, yanzu ba wanda yake so ya ɗauki yarsa ya ba dan iska. Kai kuma baka son ka aurewa yar iska, ko ba haka ba ne? To in baka zamanto nagari ba, to ya za a yi ka je ka ce za ka ɗauko wanda ba yar iska ba? Azani malam, ko la yakiwa illa zaniyatan. A ai malam, abokin menene aka ce? A abokin barawo ba, abokin namanta ko kamar ba Hausa ba, ko Hausa ce ta gudu. To alayi halin da haka dai a zama mutanen kirki, saboda nan gaba insha Allah a samu wannan alkhairin da ake nema. To sai Allah ya ce wa yas'alunaka, haka nan kuma suna tambaya kamar za yunfiquna, me za su ciyar? Qul al'afu. Sai Allah ya ce ku ciyar da ragowar abin da kuka riga kuka yi amfani da shi. Da haka abin da ya zo na ragowa, to da haka sai ku bayar. To wannan duk an ce an shafe waɗannan saboda lokacin kafin wajabta zakka ne. Wanda ya zo yake tambaya, tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya kamata a ce sun ɗauka sun bayar, ce to abin da za ku bayar ɗan shine al'afu. Saboda haka ku ɗauki ragowa na abin da aka yi buƙata da shi, saboda haka sai kuma a bayar, a taimaki makusanta, a taimaki raunana, a taimaki marayu da su, domin su ma su samu su amfani wannan alherin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato hukuma ya baku.
To wannan sadaka da suke tambaya dangane da yanda za a yi ko su ciyar ko kuma me za su ciyar ɗin, to ita dukiya ce dai wadda dai mutum Allah ya mallaka masa ita kuma ya same ta, wadda zai yi sadaka da abin da yake da akwai na abin da Allah ya sare masa da. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, ce kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, ko kwa samu ku tsaya ku yi tunani dangane da waɗannan abubuwa da aka gaya muku, domin abu ne da ake yin sa gwari-gwari, dalla-dalla, filla-filla. Mai hankali zai zauna zai yi tunani tabbas. Yanzu duk wannan bayanan da muka zo muka yi kamar yadda Alkur'ani ya kawo, ai kaga yanzu mai hankali in yana shan ƙwaya yanzu ya bari, idan baya sha ko kusa ko alama ba zai yadda ya ce ya rabu ƙwaya ba, domin mai ba za ta taimake shi ba. Mudminul khamri la yukallimuhu Allahu yawmal qiyamah wala yuzakkihi. A'a, to yanzu ko don wannan hadisin kai ka yadda yanzu ka je kai shaye-shaye, ce mai dawoma a cikin giya Allah ba zai magana da shi dan alkiyama ba, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Eh, to na mu je ga mana.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح فلو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Fi dunya wal akhirah. Batun maganar wannan ciyarwa, umarni da a ciyar ko kuma bayani da aka yi dangane da wannan ciyarwa, la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, ko kwayi tunani a cikin duniya da kuma lahira. Don haka sai ku doge wajen ciyar da dukiyoyinku kan abin da zai zamanto zai zama na akwai maslaha a cikin rayuwar duniya, kuma sannan ku ciyar da wanda yake saura ne cikin abin da zai amfane ku a lahira. Kun ga dama ciyarwa ai ta amfani take ɗauka kenan. Ka ciyar, ka bi da ita ta hanyar maslaha a cikin rayuwar duniya, kuma ta amfanar da kai. Sannan kuma ka bayar, ka yi sadaka da shi lahira. Don haka Allah ya kai maka wannan ladan, ya ajiye maka, ya reni wannan abin da ka bayar duk kankantarsa. To don haka sai ka ga cewar gashi Allah ya fitar maka da shi, ya baka ai ga abin da ka samu. To ta wani ɓangare mafi yawan aksarul mufassirun, da yawan masu fassara abin da suka ce, ai Ubangiji yana bayyana wa mutane ne ayoyinsa fi amrin duniya wal akhirah, cikin al'amarin duniya da lahira, la'allakum tatafakkaruna, ko kuwa yi tunani fi zawalid duniya, a cikin gushewar duniya, tunda duniyar nan ba za ta zauna ba, faniya ce, karewa za ta yi. To kun ga sai ku yi tunani a cikin zamantakewar ku, ku ga wani irin guzuri za ku samu a ciki akan abin da yake na fuskantar lahira da can inda za ku je, saboda ku tabbata. To dole ku nemi tanadin da za ku yi a gidan duniya, za ku nema lahirar kuma in an je can kun ga to dawwama za a yi a can. To sai Allah ya dora da cewa wa yas'alunaka, suna kuma tambayarka anil yatama, dangane da marayu. Ya labarin marayu su kuma yaya za a yi da su? To sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu, islahul lahum khair, ai daidaito da wannan dukiya tasu, maslaha da dukiyar nan tasu, a gudanar da dukiyarsu ba tare da cin dukiyarsu ba, tunda Allah ya faɗa wala taqrabu malal yatimi, kada ku kasance dukiyar maraya illa billati hiya hasan, sai dai da mafi kyawunta. Kun ga ta hanyar da za a zo a yi kasuwanci da ita. Kar ku ajiye dukiyar marayu, in kuka ajiye su a haka kuma sun kai nisabi na zakka, to zakka sai ta haɗiye wannan dukiyar, sai dukiyar ta ƙare. Amma yanzu idan ana kasuwanci da ita, ana jujjuyawa, kun ga shi wanda yake juya wannan yana cire haƙƙinsa na wahala, ana daidaita riban nan, ga tasa ga ta Wato shi mai wahala. Kun ga ƙarshe abin da za a samu shine wannan dukiya tana samun haɓaka. Ana cin riba, ba raguwa za ta dinga yi ba. In ba ka ba muka ajiye ta, to kawai sai zakka ta zo ta cinye ta, ta cinye ta, to Allah baya son. Amma ku juya dukiyar maraya, kada ku dinga ci masa dukiya, ku dinga yi masa kundin bala a cikinta. Saboda haka kawai ku dinga alkafara, kuna damga, kuna kwasa, kuna ta cinyewa, kuna abin da kuke so, abin da kuka ga dama. To Allah ya hana wannan, Allah baya son irin wannan. To ba za ku yi wannan ba, domin ba maslaha ba ne. To sai Allah ce kul islahu lahu khair, ai ingantawa gare su shine mafi alkhairi wannan dukiya ta su. Wa in tukhaliduhum, ai idan kuka cakuɗe, kuka cakuɗe ɗaya ne ya da su, fa ikhwanukum, yan uwanku ne. Malamai suka ce idan kun debo dukiyar tasu kuka hada da dukiyar ku kuka cakuɗa, amma kun san lissafin su, kuma kun san naku. Dan haka idan aka zo wajen cirewa sai a cire musu nasu, ku ku ɗauki naku. Alherin da aka samu na riba, saboda haka a ware nasu nasu, naka ka san naka ne, amma kar ka yi hamburin hayan da aka kama dukiyarsu ka cinye ka ɗauka kuma wai ka ci halal. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ce innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu ta hanyar cuta, ta hanyar zalunci dan mugunta, to ba komai suke ci a cikin cikunan su ba sai wuta. Wuta balbal mutum yake dora. Kuma a ƙarshe Allah ya ce fa sayaslawna sa'ira, da sannan kawai za a shigar da su cikin wannan wutar ta sa'ira. Allah kiyaye. Dan haka idan mutum yana ganin ya ci dukiyar maraya, ya ci bilis, ya more, babu ji, saboda ubansa yanzu baya nan, magada kuma sun rasa yanda za su yi, sun zo suna ta bibiya, ana musu barazana, kai kar ku kai kotu, in kun kai kotu za ku bata zumunci, za ku yi wane ne. A'a, to ba su haƙƙin su mana, tunda kar a bata zumunci. Kai ma yanzu wannan abin da kai ai bata zumuncin ne, ka cinye kayan jama'a. Ubansa yana son dukiyar ya tafi ya bari, kuma kai baka tunanin kai ma yanda ubansu ya mutu ya bari, to haka kai ma kuma zaka mutu, ko ka cinye ko baka cinye ba, wata rana da za a waye gari kai ma baka. To gara ka ba su haƙƙinsu. Idan ranta kai ka taba yanzu ka yi abin da kai yanzu ga wa'azi ya zo maka, ka dawo musu da kayansu, ka dawo musu da haƙƙinsu, ka je ka nema. Saboda haka ba daidai ba ne. Eh, shi yasa ba a san ma wanda bai fi ƙarfin abin ba yanzu a ɗauki dukiyar mutane a ce waye a bashi, shi zai kula da ita. Da yawa za ka tarar wani a cikin ƙangin talauci yake, amma yanzu uban yaran nan ya mutu, sai a ce ai tun da shi ne ɗan uwansa, ga shi ƙiƙinsa, akwai wanda za a ba wa in ba shi ba. To amma in kuka ba shi, shi kuma da mamasau zai sa su a gaba. Saboda haka yanzu nan gaba ɗaya ya cinye, nan gaba har ka ga ana rigima yana cewa shi kokkobo ba ba shi ba. Su je su zo da shaidar wanda ya ba, wanda an ba shi ajiyar dukiyarsu ta gado. Ai in ma sun ƙyale ka da Allah, rayuwar da babu inda zaka je kai ma dai inda babansu ya tafi, ai za ku haɗa can ko? Allah ya kare. Eh, kada a ci dukiyar maraya, haramun ne, babu kyau. Saboda haka sai dai ku alkinta musu dukiyoyinsu, ku yi cakuɗeɗeniwa da su wajen harkar yadda za ku zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa gwiwa. Don haka wannan uwar kuɗi a juya ta idan Allah ya kawo alkhairi. Saboda haka a san yadda za a yi a raba wannan dukiya ta yadda kowa zai samu wani abu. Da haka Allah ce fa ikhwanukum fi dini, fa ikhwanukum ko? Eh, idan kun yi cakuɗeɗeniya da su, wa in tukhaliduhum, kuka cakuɗeɗeniya da su, kuka ɗebi dukiyar nan kuka dace, ai fa ikhwanukum, ai yan uwanku ne. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah fa ya san wanda nufinsa gyara ba barna ba. Duk wanda idan yanzu ya ɗebi dukiyar ba, in manufarsa ya cinye ne, Allah ya sani. Idan manufarsa ya dinga fatauci, yanzu ya tafi China, ya tafi Dubai, ya tafi ina ne duka dan aje a yi kasuwanci da su, dukiyar yaran nan ta karu, to fa ne ba Allah ya sani. Idan ku ƙarya yake, to wallahi Allah ya sani. Eh, duk yanda mutum ya ɗauka da kuma duk yanda ya yi, to Allah masani ne. To kun ga yanzu yanda ake yi wa uwar marayu, wadda za ta zo mijin ya mutu, an yi rabon gado, ita ta faso ta shigo gari saboda ta samu kuɗi ko?
Sai ga rige-rigen auren ta aiki, sai ga yana cewa za a yi wub da ita. Eh, wani ya ce zai taraf. To shi ba da abu ne, kuɗin ya gani. Yanzu dukiyar nan, dukiyar yara, zai zo ya ta tsalle a ciki. Wataƙila ya lallaba ta za ta bashi, ko dai ce su dinga tafiya China tare, ko kuma shi an amince masa. Saboda haka tun da yanzu aure yake, yanzu shine uban yara, ita ta yi haka dan amana, ya riƙe musu amana, da haka ya shi ya kula da wannan dukiya. To sai a ce yanzu an bashi, kai yanzu ka riƙe, ka dinga juya mana wannan kuɗin kaza da kaza. To ashe shi ba manufarsa haka ba, sai ya tafi ya cinye kuɗin mutane, ta neme shi ta rasa. Sai ya gan shi shi ne a cikin gidan mutane, a ɗakin Alhaji, gadon Alhaji, kuɗin Alhaji, motar Alhaji, ko duk ya haɗiye komai da komai. Baya tsoron Allah, baya komai, ya cinye dukiyarsu. To shi ya ɗauka ya ci bulis, to bai ci bulis ba. Allah ya san masu nufin barna da ko masu nufin gyara. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ai la'anatakum, da Allah ya so da ya kuntata muku. Sai Allah kunta. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah azizun mabuwayi ne, kuma hakimun, wanda yake gwani ne shi a cikin dukkanin wannan al'amura. Da haka in ma kun yi ko ga kun ci bulus, to ƙyale ku aka yi. Idan Allah ya ga dama, sai ku ci karo da wata irin mushakka. Eh, da Allah ya sanya muku a cikin dukiyar marayan da sai ku yi ta fuskantar halaka. Kuma Allah ba zai ƙyale ka. Ai hannunka ta mutu, a hannunka suka kare, a hannunka suka lalace. Yanzu kake jin sai Allah ya ƙyale ka kuma ka ci bulis? Ba zai yiwu ba. Mu je gaba arma.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrika, hatta yu'min, har sai tukunna ta ba da gaskiya. Wala amatun mu'minatun, bai wadda take mu'mina, khairun, ita ce mafi alkhairi, min mushrikati, daga ainihin wadda take mushrika, walau a'jabatkum, ko da ta ba ku kawa saliwa ga ta burge ku, ko ga ta haɗu, ta iya ado, ta iya kwalliya, tana da sura mai kyau, to ko da ta ba ku wannan sha'awar, tunda mushrika ce, arniya ce, to kar ku aure ta. Duk da magana ahli kitabu ya zo, ana iya auren ahli kitabi, wannan akwai saɓani, amma waɗannan arna arna, to kar ku aura. In ko kai kika je ka aura, kai ba a ya zaginta. Yanzu da yawa suna nan suna koke-koke, sun yi irin wannan auren, amma 'ya'yansu sun zama ba nasu ba. Ta wace hanya? Ta hanyar da an gurɓata su. Yanzu suna can suna tafiya bautar gumaka, ba damar ka taho da su masallaci, ko kuma an yi araba ranar tafiyar ta wajen bautar gumaka, ta tafi da 'ya'yanka. Ranar da kai kuma ta kama ta tafiya masallaci, to je ka kai ma da 'ya'yanka. An samu matsala ko ba a samu ba? Kun ga an gurbata musu ko addini. Alhali kullu mauludin yuladu alal fitra, duk ɗan da ake haihuwarsa ana haihuwarsa ne akan addinin musulunci. Sai dai abuwahu yuhawwidanihi, Sai dai ko dai in ma iyayensa su mai da shi ba Yahude, aw yunassaranihi, ko su mai da shi ba Nasari, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba Majusi. Dan haka su suke lalatawa. To kun ga ko nan gudun tarbiyya, tunda tarbiyyar nan tana hannun iyaye, kuma uba shine tsayayye akan gidansa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma ababen tambaya dangane da abin da kuke kiwatawa. Mai gida a gidansa lallai amana Allah ya danka masa na iyalansa, kuma Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya kiwata ɗin nan. To kun ga ashe dole tarbiyya tana kan gaba, karantarwa na kan gaba. Ka karantar da ɗanka ya san addini, ya san tarbiyya, ya san ya kamata, ta yadda ba zai gurɓace ya lalace ya zama yaron banza a cikin al'umma ba, har mutane su tsangwame shi da ganin cewa mai amfanin zuwansa duniya, saboda ubansa ya kasa tsayawa akan ya kula da shi. Da yawa yawa wannan abin yanzu shi yake faruwa. Za ga kawai iya abin da mutane suka sani su yi aure su haihu, ciyarwa ko oho, ya bar uwar yaro da wahala, ki je ki san da zaki makaranta ko oho, yan uwar za ta iya ta yin ba za ta yi ba sai dai ta haƙura. Wallahi ba daidai ba ne. Kasan ba za ka yi ɗaukan wannan ɗawainiyar ba, to auren ma kar ka yi, ka yi haƙuri har Allah ya kawo maka arziki da buɗi da wadatar da za ka iya yi. Amma ka ce kawai bari ka aura, har ka ga mutum ya zo yanzu ya aure ya ce wai za su yi 50-50, ki riƙe gidan rabi, shi ma ya riƙe rabi. Da haka shi zai ce ba ne ita ta biya kuɗin makarantar yara, ko shi zai riƙe makarantar yara, saboda haka ita kuma ta ɗauki nauyin ce ba ne. Ai baka cika ma mai gida ba. Ai duk wanda ya kasa riƙe gidansa, kafa doka a gidan yana wahala. Yanzu ya ce ai za a yi ce shi yake banci ko shi yake ban sha, an ƙi a yi, kaga an rena ka. Me ya janyo aka rena ka? Kasa ɗaukar nauyi, amanar da Allah ya ɗora maka baka riƙe ba, da haka ba za ta bi ka ba. To amma yanzu da ka ɗauki ɗawainiyar ba, in ka ce ai za a yi, in ka ce a bari za a bari, saboda ai kai ma ka yi naka, yanda kai naka to ita ma sai ta yi nata. Ita menene nata? Biyayya. Ta yi maka biyayya, ta kula ka, ta kiyaye maka mutuncinka da martabarka, shi za ta yi. To amma sai ya zama na cewar yanzu kowa sai a hankali mala, kowa sauƙin yake nema, manya kuma har da ƙanana. Wani tsohon aure ne ma, amma yanzu gaba ɗaya shi aba ya daɗe da Allah wannan wahala. Ki je ki ji da yadda za ki ji, ki san yadda za ki da su. Ai ba ita Allah ya ce mata ta yi ba, kai Allah ya ɗora wa. In kuma ka ƙi, Allah zai tambaye ka ba. Za fa aje kuma za a yi hisabi, kuma duk an yi rikodin, kuma za a baka ma littafi a ce gashi nan ka karanta da kanka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka wannan rana kawai ya ishe ka kai da kanka ma kai kanka hisabi. Bal insanu ala nafsihi basira. Eh, shi mutum in dai akan abun nan ɗinsa ne, akan kansa ne, yana da basira rasa yake. Idan kuka ƙyale shi, a bashi takardarsa a ce karanta laifuffukansa, yi wa kansa hisabi, wuta wai ko aljanna, ya san inda zai dosa. Ai ya san lissafin, ya san me ya aikata. Idan abin arziki ya sani, idan abin tsiya yayi duk ya sani, ya sani, zai iya kai kansa, zai yi wa kansa hisabi. To don haka dai kiran shine na mu gyara me abin da Allah ta'ala yake so. To kada ku auri waɗannan mushrikai har sai sun yi imani. Haka ku gane bambancin shine ita baiwa mumina wadda ma ba ya ba, to in dai mumina ce ita tafi alheri daga ka zo ka ce za ka auri wadda wato kirista ce, arniya ce, kafara ce, duk irin sha'awar da za ta baka kar ka aure ta, kar ka aure ta. Wala tankihul mushrikina, sannan sai Allah ya ce kada kuma ku aurarwa da mushrikai ƴaƴanku musulmai, ƴaƴanku mata. Kawai sai ku zo wani katon arne mala sai ku ce bari ku aura masa ƴarku. Kar ku yadda ku yi wannan hatta yu'minu, har sai ya yi imani. Idan yanzu ya zo ya karɓi musulunci to ba komai, wannan ku aura masa. Wala abdun mu'minun, Allah ya ce bawa mumini khairun, shi yafi alkhairi, min mushrikin, daga wanda yake mushriki ne, arne ne, kafiri ne, walau a'jabakum, koda ya ba ku sha'awa. Duk irin yanda kuke ganin sa da kawa, motoci ne da shi, gidaje ne da shi, a yayi teɓa, yayi tumbi, yayi wane ne, yayi wuya, ya zama ƙato, jikinsa na sheki, wannan duk kare burge ku, tunda arne ne. Gara bawa in dai mumini ne shi ya riƙe addininsa, to gara shi ka ɗauke yarsa ka wannan yarka ka bashi, ko a bar waliccinka, kar ka kuskura ka ba arne. Musulunci bai yadda musulma ta auri kafiri ba. Musulunci bai yadda da wannan ko kusa ko alama. Gara kai a matsayinka na musulmi, za ka iya auren wadda take ahlul kitabu ce. Ta wannan sai ka aura kuma ka iya sarrafa ta, in Allah ya taimake mu kama ka musuluntar da ita. Amma musulma musulma a bawa kafiri, wallahi kwanakin baya wani da yake ban labarin nan, na ce kai, Allah ya sauwake. A nan a ƙasar nan samu, saboda an ce kuɗi ne da shi mala, kuɗi na fitar hankali shi arna, amma kuma ta yarda ta aure shi har ma sun hayayyafa. Na ce to Allah ya sauke, wannan kuɗin bai ba. Wanda yake gaya man da yake sun da suna da alaka, na ce ka je ka yi musu wa'azi, ka gaya musu wannan abin haramun ne. Ko a sannan za a iya kashe aure, don Allah bai yarda cewar a ɗauki ya aje musulma aje a ba karne ita, wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne. Saboda haka Allah ya ce ula'ika, ai waɗannan ya da'una ilan nari, su fa mushrikan nan fa kira suke ga wuta, duk abin da zai kai ku wuta. To yanzu nan ruwanka da wanda zaka je ka ba yarka ya je kai maka ita cikin wuta. Kuma duk taron yawan musulman nan, dan Allah yanzu ka rasa wanda zaka ba yarka aure, sai dai arne ya zo kuma ka yadda ka bashi. Kuma wani shirme da ake shine sai su daɗe suna soyewa, soyayya ta yi ƙarfi, soyayya ta yi nisa, don haka sanda uban kuma ya zo yake son ya raba, ba zai rabu ba. Shi yasa tun farko yadda ake neman aure a musuluncin nan, kafin a tare yarka a ce za a yi mata magana, a zo a tambaye ka kawai. In mutumin nan kaga wanda zaka iya hada alaka da shi ne, to shi kenan, ka ba shi dama, shi kuma ya bincike ya gano tun farko. Amma yanzu an bari yarinya shekara 1, shekara 2, wajen suna soyayya, a ƙarshe kuma sai uban sai ya zo sai ya ce kai, ai shi ya ga abubuwan da bai gane musu ba, don haka bari ya tsinke wannan alaƙa soyayya. Ta bayan gida za su dinga haɗuwa, shi an ƙwace lambar wayarsa, an yi menene, an goge, an yi wa, ai dama ta haddace tuntuni. Yanzu ta tafi gidan kawarta, ta tafi gidan kakata, ta tafi gidan waye, can za su haɗu. Saboda haka sai dai bakin ciki kai kashe ka kai uba. Duk abin da kake tunani na ƙoƙarin cewar kai sai ka yi ƙoƙari ka raba, sai ya gaina ba zai rabu ba. Ga kuwa Allah ya sauka ko laifinka ne. Don haka mu bi shari'a sai mu zauna lafiya. Eh, shari'a taimakon mu take. Wallahu yad'u ila aljanna, su suna kira ne zuwa ga abin da za ta huta, amma Ubangiji yana yin kira zuwa ga abin da zai kai mu gidan aljanna, wal maghfiratu bi iznihi, da kuma samun gafara da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi, Allah yana bayyana mana waɗannan ayoyi nasa ne, yana bayyana su ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, ko sa wa'azantu. Wanda ita ce magana kuwa. Kun ga kuma muna samun wa'azi ai ko yantun daga maganar giyan nan da ta yi mana tsawo saboda ƙwayoyi da ake ta kawo mana, ce kana shan waya alewa, wani ma ya ce wani kwanan shan ruwa ya dinga ajiyewa a cikin falansa, sai ku ɗauka kamar abin nan ruwa ne mai ɗan sanyi yake sha, ashe wai giya ce nan aka masa aka ajiye can, ya ce me ko kwanan nan, ashe giya ce. Ku kuna ta hira da shi, shi na sarbar giya saboda ya batar mata da abin nan. Ba ganin wasu yan ƙananan ma abin nan da aka ce aka yi yan kwalabe aka canja musu salo, to sai aka zo sai aka samu kwali aka yi packaging ɗinsu, sai ya zama na an canja wannan tsarin nasu. To duk wanda yana daga cikin shiririta da shirme wanda aka zo aka yi da aka abin da aka fito da shi domin a ita cutar da mutane babu gaira babu dalili. To lalle wannan wazantarwa ce Allah ya mana domin mu samu mu wazantu. To kuma in Allah ya yarda, duk irin waɗannan abubuwa halayyar da Allah yake cewa mu bari, to da izinin Allah mun bari ga wanda yake aikatawa, wanda kuma baya yi ya daɗa ragewa, ya ga shaidan bai fusge shi ya kai shi ya baro shi ba. To lokaci yayi, Za mu kwana a nan, sai Allah ya kai mu gobe da izinin Allah. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai dace ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu lada. Wanda kuma ne kuskure, ina roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, sai Allah ya kai mu da yardar Allah. Wa billahi tawfiq. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na. Na.
Akwai mutanen da za ku ga sakamakon irin wannan yanayi na azumi da muke ciki. Rana tana wahalar da mutane sosai. Za ka ga akwai wasu abubuwa wanda ake amfani da su, sai a rinka cewa suna sa wa mutum ƙwarin jiki ko kuma kamar ya ɗan ba ka wani garkuwa haka.
Garkuwa?